Na ji tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wambai yana maganar cewa shi har yanzu bai ga wani abu da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi ba da zai burge shi. To ai ba mamaki, saboda an mishi uzuri, mun san ba a hayyacin shi yake ba saboda magagin faɗuwa. Wallahi shi kanshi Abdullahi Umar Ganduje, in zaka mishi adalci, zaka faɗa mishi gaskiya, Allah mutanen nan wallahi ba ƙaunar shi suke ba. Bari in baka misali da shi kanshi wannan tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wamban nan. A lokacin da 2018 ake fito da fayafayen bidiyon dala, yana ɗaya daga cikin mutanen da wallahi suke kira suna cewa dan Allah a fito da wa'annan fayafayen a kan lokaci, domin burinsu wannan lokacin Ganduje a kai shi ƙasa. Wannan tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wamban da yanzu yake ta kumfar baki yake nuna wai Ganduje shi ne shugabansu, shi dama bai taɓa zama yaron Kwankwaso ba, Ganduje ne shugaban shi. Na rantse da Allah baya ƙaunar Ganduje. Lokacin da ake fito da fayafayen bidiyon dala, su suka fi kowa rawar jiki, suna kira suna cewa a fito da su a kai shi ƙasa, saboda ya hana su takara ta ɗan majalisar tarayya a wannan lokacin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To kamar ga wannan kadami da ake ciki, a iya cewa ana tunkarar wani babban al'amari, ma'ana zaɓen cike gurbi da za a yi a wasu ƙananan hukumomi a nan jihar Kano. Shin wane shiri kuka yi a jam'iyyance kafin ku haɗe ko kuma a yi wannan aure da shugaban ƙasa ya ba da umarni cewar a yi tsakanin ku da jam'iyyar da take mulki a ƙasa ta APC?
To shi wannan zaɓe da za a yi na cike gurbi a waɗannan mazaɓun 'yan majalisun jihohi a jihar Kano guda uku, ma'ana akwai Kura Garun Malam, akwai Tofa da Rimin Gado, akwai Kunci da Tsanyawa. Wani al'amari ne da ka iya kiran shi 'yar manuniya ce za ta nuna. Dalili kuwa, kowa ya san abubuwan da suka faru lokacin zaɓe. Wayannan zaɓuɓɓuka duk an yi su ranar da aka yi zaɓen mai girma gwamna, kuma a farin jinin mai girma gwamna a zaɓuɓɓuka da aka yi na 2019 da wanda aka yi na 2023, kowa ya riga ya san cewa mai girma gwamna shi ne ya cinye dukkan zaɓuɓɓuka da aka yi a dukkan ƙananan hukumomi na jihar Kano guda 44. Amma kamar yadda kowa ya sani, bayan da aka kammala zaɓuɓɓukan nan, akwai rahotanni da aka samu da aka yi amfani da ƙarfin gwamnati, aka yi amfani da 'yan daba, aka je wasu gurare aka canja alƙaluman zaɓen nan, aka cusa ƙuri'u na ƙarya, aka saka alƙaluma na ƙarya, wanda a wasu gurare aka yi wa ita jam'iyyar NNPP illa. Kuma ɗaya daga cikin wannan mazaɓu ita ce ta wannan Kunci da Tsanyawa musamman. So wannan karan dama ce da al'umma masu zaɓe na waƴannan yankuna su zo su huce haushinsu na ƙwace musu ƙuri'unsu da aka yi na wancan lokaci, su zo su tabbatarwa da mai girma gwamna cewa ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ake sha'awa, gwamnatin tsarin Kwankwasiyya ake sha'awa, gwamnatin da take za ta rinƙa ɗaukan shawarwari daga madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake sha'awa. Domin duk yadda ka kai da son mai girma gwamna ya ci gaba da irin abubuwa da yake yi na alkhairi, ba zai samu ƙarfin gwiwar yin haka ba matuƙar ba shi da mafi akasarin 'yan majalisa da suke 'yan jam'iyyarsa. So babu shakka waƴannan mazaɓu guda uku da za a yi suna da matuƙar tasiri, domin idan Gwamnatin NNPP ta samu wayannan kujeru guda uku, so ta tabbata cewa gwamnatin NNPP tana da 'yan majalisun jiha guda 27, jam'iyyar adawa ta APC tana da 'yan majalisu guda uku, wanda wannan ya nuna cewa duk wasu ƙudure-ƙudure na kishi da tsare-tsare da mai girma gwamna zai yi don ci gaban jihar Kano, idan ya kai majalisa, majalisa za ta yi waɗannan abubuwa ba tare da an ba shi matsala ba. Amma idan aka ce ba jam'iyyar gwamna ba ce take da majority a majalisa, so za a iya samu, musamman in aka ce waɗannan 'yan majalisu za su ci gaba da ɗaukan shawara ta ruguje jihar Kano daga Abdullahi Ganduje, wanda kowa ya riga ya san irin shawarar da ya bawa ciyamomi lokacin da mai girma gwamna ya yi yunƙurin ayyukan raya ƙasa, aka ce ciyamomi su je kotu su kawo wa gwamna naƙasu. So idan 'yan waɗannan mazaɓu ba su samu a dama sun je sun zaɓi jam'iyyar NNPP ba, so akwai yiwuwar za a rinƙa ba wa 'yan majalisun APC umarni na su dinga daƙile ayyukan alkhairi da mai girma gwamna zai ci gaba da shimfiɗawa, kamar yadda muka gani an ba wa su wa'innan ciyamomi umarni suka je kotu domin daƙile ayyukan da mai girma gwamna yake, wanda amma kamar abin da Bahaushe yake faɗa, daɗina da gobe saurin zuwa, sun ƙaru zuwa kotun nasu domin daƙile mai girma gwamna, amma mai girma gwamna bai daina ayyuka ba. Yanzu gashi su ne yanzu ake maganar saura tsirarun kwanaki su tafi, za su tafi, kuma za a kawo wayanda za su kula da wayannan ƙananan hukumomi da za su taya mai girma gwamna ya ci gaba da wa mutane ayyuka na alkhairi. To kirana a nan shine su wayannan 'yan mazaɓu guda uku da za a yi zaɓen su na cike gurbi ranar Asabar 3 ga wannan wata na Fabrairu na shekara ta 2024, muna ba su shawara su ƙara tabbatarwa da duniya cewa bawan Allah nan Abba Kabir Yusuf da duniya take alfahari da shi, ɗan dimokuraɗiyya da jam'iyyar shi ta NNPP, su tabbatar da cewa yanzu ma da yake kan mulki da yake shimfiɗa ayyukan alkhairi, yanzu ne ma al'ummar jihar Kano suka fi ƙaunarsa, kuma za su ba shi duk gudunmawa ta hanyar zaɓo 'yan takarkaru waɗanda suka tsaya a jam'iyyar NNPP domin su je su taya mai girma Abba Kabir Yusuf ayyuka na raya jihar Kano da al'ummar jihar Kano.
Kada wani ya ce kana amfani da yardar da talakawa suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ka sa 'yan waɗancan mazaɓu su zaɓo waɗanda ba sa jin za su yi musu adalci, musamman a ita majalisa. Duba da ana gani a mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, kada a yi abin da ake gani amma nan birni akwai wuraren da akwai kitso da kwarkwata, su zo su zaɓi wanda ba za su yi musu abin da ya kamata ba a majalisa.
Ai tsarin tim ne. Ai yanzu idan ka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan baka je ka zaɓi 'yan majalisa na jam'iyyar shi ba, shine bayanin da na yi. Saboda haka ba wani magana kitso da kwarkwata. Ai ba gwamnati ce awon igiya ba. Ai ba gwamnati ce da za a ce wai an kasafta a'a a yankunan ciyamomi, ko kuma in ce yankunan Kano ta guri kaza ga wacce take controlling ɗinsu, yankunan Kano ta guri kaza ga wanda yake controlling ɗinsu. Ba wannan tsarin ake ba. Tsari ce ta gwamnati mai team ne da 'yan majalisu da mai girma gwamna. Tsari ne ake yi na yadda za a zauna a haɗa kai a ciyar da jihar Kano gaba, wanda idan aka samu 'yan majalisu wanda suke da kishin jihar Kano, 'yan jam'iyyar NNPP, abubuwan za su zo mai girma gwamna da sauƙi. Kuma kar ka manta, ai shi tun kafin a zo wannan zaɓen ai sai da aka zauna aka tace. Yanzu idan ka ɗauki shi na Tofa da Rimin Gado, wanda dama tuntuni ya ci kujerarsa, kuma shi ne mataimakin kakakin majalisa, mataimakin spika ne. Saboda haka ba yadda za a yi kai tunanin cewa suna da ɗan da na biyu a majalisa su je su yi makwa su je su ƙara zaɓo wani. Ka ɗauki Kura Garin Malam, dama ya ci zaɓensa. Shi ma na Kunci da Tsanyawa ya ci zaɓensa, aka yi maguɗi, Allah ya taimaka da aka je kotu ta warware wannan al'amari. Yanzu kuma za a zo a tabbatar wa da duniya dama tun farko shi ne ya ci. Saboda haka babu wani maganar A cewa kar a kitso da kwarkwata.
Yanzu idan aka zo aka yi wannan haɗaka da ake sa rai, a kenan waɗancan mazaɓu da suka rage ba za ku bar wa shi a Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa waɗanda yake so ya bayar domin a haɗu a ciyar da jihar gaba baki ɗaya ba majalisar?
Ni ba na son yi magana akan haɗaka, tunda kamar yadda na sha faɗa, shi tsari na haɗaka tsari ne da ya shafi jam'iyya a matakin ƙasa da kuma jam'iyya a matakin jiha da kuma gwamnati, wanda kuma duk waɗannan ɓangarori suna da masu magana da yawunsu. Namu sai dai mu ba da shawara, amma shawarar da zan bayar a haɗaka ko haɗin kai abu ne mai kyau. Amma shawarar da zan bayar shine gaskiya ƙwarya ta bi ƙwarya. Kada a zauna da zaɓaɓɓe da kuma kantoma. Ba yadda za a yi kai tunanin cewa za a zauna a tattauna wani maganar haɗaka da kantoma. Domin ita APC inda gaske take, ta bari sai ran da ta yi zaɓe ta zaɓo wanda yake halattaccen shugaba na ƙasa, wanda kuma wannan halattaccen shugaban na ƙasa ya fito daga yankin da dama su ya kamata su fitar da shugaba, kuma ya kasance wannan shugaban ya san darajar cin zaɓe, ba sai ya jawo wa jam'iyyar shi ta APC abin magana ba ya kasa cin zaɓe kamar Ganduje. So shine nake ganin a wannan gaɓar ita jam'iyyar NNPP da madugun Kwankwasiyya a iya sauraron ita jam'iyyar APC a tattauna. Amma yanzu a gaɓar da ake, ai ka zauna da kantoma na riƙon ƙwarya da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ko da shi madugun Kwankwasiyya a ce za a zauna a yi magana, ai ba a yi wa tsarin jam'iyyar NNPP adalci ba. Domin me? Wanda za ka zauna ka tattauna da shi ɗin ai bai san darajar ka ba, saboda bai san ba iya cin zaɓe yake ba.
Amma ba ka gani shi ya fi sauƙi ku yi sulhu da shi yana shugabancin jam'iyyar, saboda shi ya san ku ko ka san shi?
A'a, ai shi ka san yanzu ba abin da yake gaban shi illa ya gwada wa duniya cewa duk abin da Kwankwaso ya yi zai iya yin irin shi. So abin da muke ba da shawara, ita APC ta bari in ta zaɓi shugaba mai cikakken iko sai a zo a tattauna. Shi kuma in yana so ya nuna ma duniya cewa karen shi ya kai tsaiko, sai ya yi abin da Kwankwaso ya yi. Ya fita ya je ya nemo jam'iyya, ya adopting wannan political party ɗin 2027 idan Allah ya kai mu, sai ya fito ya tsaida da 'yan takarkaru sai a yi zaɓe. A irin wannan gaɓar ne zai nuna wa duniya cewa shi cikakken ɗan siyasa ne, karen shi ya kai tsaiko. Domin yanzu mun ga dama sun fara take-take, domin kowa idan ya ji maganganun shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano yana maganar ko mai lauje ya ɗauko ciyawa ce, ko mai Abdullahi Ganduje ya ce musu, ko mai Abdullahi Ganduje ya ce musu za su iya bi. In ya ce a zauna a APC za su zauna, in ya ce a fita ma daga APC za a fita. To ni ina ganin cewa wannan ba sai suna gaya wa shugaban ƙasa magana ba. Ai ba magana ce ta ko in za a yi kaza a yi ba, ai yi ake, ai mai yi baya faɗa. Su haɗa nasu nasu in sun isa su bar jam'iyyar APC.
Ma'ana kuna maraba da su kenan jam'iyyar NNPP?
A'a, su je su kafa tasu. A jam'iyyar NNPP tana da tsari. Kai kaga tasirin da addu'a ta yi da aka so a zalunce mu, gwamnan mu da muka zaɓa, al'ummar jihar Kano suka duƙufa ba dare ba rana ake addu'a. Kai tunanin za mu karɓi wanda zai ce kada Allah ya kiyaye, wai ya billah. Ai ba irin mu, akwai tsari. Al'ummar jihar Kano al'umma ce mai mutunci, al'umma ce da ta san mutunta addini, ta yadda da addu'a. Saboda haka baka ai ba za mu yadda wanda zai zo ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, sannan wanda zai ce kada Allah ya kiyaye, ba irin su ake nema ba. Ai wannan in kana neman abin da Bature yake kira expired politicians, wannan expired politicians ne, ma'ana sun riga sun gama tashi daga aiki. Dama duk abin da suke su tara yara su ce ku je ku yi komai, duk ɗan sandan ma da ya kama ku zai rasa aikin shi. Su je su ce ku je duk wanda ya san ba zai iya cin kaza kazar wane ba ya mana magana ya sauka. Duk wannan abin ai ƙarya ce, gwamnati ce. Ai yanzu ya zo ya yi mana. Ai malam, duk ƙarya ce. Saboda haka ba irin wayannan ake nema ba. Abin da ya kamata su gaya ma duniya cewa sun isa, su je su ɗauko jam'iyya sai su zo su yi amfani da ita 2027. APC ma da take so ta yi haɗaka ko take so ta yi mai girma Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ya dawo gidan shi Na farko, tunda dama su ne su gatan APC tun da farko. To idan su wannan sun fara ba da gaddama, su ƙyale su, su daga baya a zo a haɗakar su kuma wannan a ƙyale su tafi inda za su yi. Saboda me? Ai yanzu idan ka duba, har yanzu magagin abin da ya faru na faɗuwa bai sake su ba, tunda za ka ji wasu daga cikinsu, don ko kwanan nan na ji a tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wambai yana magana cewa shi har yanzu bai ga wani abu da ya burge shi a gwamnatin mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. To ai ba mamaki, saboda an mishi uzuri, mun san ba a hayyacin shi yake ba saboda magagin faɗuwa. Amma mun riga mun sani al'ummar jihar Kano suna da labarin ayyuka da ake wa matasa, ayyuka da ake wa ɗalibai, ayyuka da ake wa zaurawa, ayyuka da ake wa yara ƙanana, ayyuka da ake wa mata masu ciki, ayyuka da ake a tituna, ayyuka na harkar gadoji, ayyuka na mega schools ɗin nan da aka zo yanzu gwamna zai zo ya yi, ayyukan nan da aka yi da ba za su ƙirgu ba, wanda ko izuwa yanzu ka bari sai dai a zo ana magana cewa za a yi kafaɗa da kafaɗa da abubuwan da Ganduje a shekara 8, su duk ba za su gani ba saboda mun riga mun san ba a hayyacin su
Wai ku kamo hannunsa ku nuna masa ayyukan, tunda dama tsarin ku ne wai ido ya gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka. Ku kamo hannunsa ku kai shi ku nuna masa irin ayyukan da kuka yi mana, ba ku faɗa da baki ba misali.
Ai ba a hayyacin su suke ba. Ko ba kafin zaɓe mutumin da zai zo yana rantse maka suna cewa wallahi azim an gama. A mataki nawa suka faɗi cewa wallahi azim an gama? Har ma idan ka ce addu'a man aka haɗa ana yi fa dariya suke yi, saboda su bokayensu sun gaya musu an riga an gama. Tsafe-tsafe suka dinga yi. So wannan zaka ce ko ka kama mishi, ka kama hannun shi, ai ba zai san me kake ba. Saboda haka mu mun riga mun sani dama magana ce ta lokaci, kuma Allah ya kawo wannan lokacin da irin wayannan mutanen da zai kasance cewa al'umma sun riga sun gama gane su. Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi shi kanshi Abdullahi Umar Ganduje, in zaka mishi adalci, zaka faɗa mishi gaskiya, Allah mutanen nan wallahi ba ƙaunar shi suke ba. Bari in baka misali da shi kanshi wannan tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wamban nan. A lokacin da 2018 ake fito da fayafayen bidiyon dala, yana ɗaya daga cikin mutanen da wallahi suke kira suna cewa dan Allah a fito da wa'annan fayafayen a kan lokaci, domin burinsu wannan lokacin Ganduje a kai shi ƙasa. Wannan tsohon Sarkin Fawa na kasuwar Wamban da yanzu yake ta kumfar baki yake nuna wai Ganduje a shi ne shugabansu, shi dama bai taɓa zama yaron Kwankwaso ba, Ganduje ne shugaban shi. Na rantse da Allah baya ƙaunar Ganduje. Lokacin da ake fito da fayafayen bidiyon dala, su suka fi kowa rawar jiki, suna kira suna cewa a fito da su a kai shi ƙasa, saboda ya hana su takara ta ɗan majalisar tarayya a wannan lokacin. Shine yanzu za su zo suna wani fuffuka, suna nuna cewa suna tare da shi, saboda kawai sun ga ba su da inda za su je. Nan ɗin da suke da adawa da su ba a da buƙatar su, ba irin su ake buƙata ba. Tsari ne yanzu ya zo, ba siyasa ta hauragiya ba, siyasa ce ta tsari, masu ilimi, masu sanin mutuncin al'umma, masu taimakawa na ƙasa, masu amfani da dukiyar al'umma domin gina rayuwar al'umma, ba wanda za su je su sace kadarorin mutane, su je su ta yanke-yanken gurare domin biyan buƙatar kansu.
Menene saƙon ka na ƙarshe ga
Su saƙona na ƙarshe sake kira ne ga wayannan 'yan mazaɓu guda uku: Kura Garin Malam, Tofa da Rimin Gado, Ƙunci da Tsanyawa, da za a sake zaɓuɓɓuka na cike gurbi. Kada su sake su yi kuskuren yin daban da inda alƙiblar ci gaban jihar Kano ta sa gaba. Muna da ƙarfin gwiwa, dama mutanen nan tun farko Abba Kabiru Yusuf suka zaɓa a gwamna, kuma ranar da aka yi zaɓen gwamnan nan duk sun zaɓi 'yan majalisunsu na jiha kuma sun ci. Kura Rimin Gado ta tabbata, domin ɗan majalisa ya zo har majalisa kafin a samu wannan ɗan tsaiko. Rimin Gado da Tofa ita ma ta tabbata. Ƙunci da Tsanyawa ce aka samu akasi, saboda sun je sun zuba ƙuri'u, APC ta zuba ƙuri'u na haram, ta yi amfani da 'yan daba. Yanzu Allah ya tona musu asiri. So muna kira ga 'yan waɗannan mazaɓu su yi fitar ɗango ranar Asabar, Su je su tabbata sun zaɓi jam'iyyar NNPP ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin idan suka zaɓi wayannan 'yan majalisu, za a haɗu da wayannan 'yan majalisu da mai girma gwamna a ci gaba da kawo ayyuka na alkhairi, a ci gaba da amfani da dukiyar al'ummar jihar Kano domin gina rayuwar al'ummar jihar Kano ta ɓangaren ilimi. Yanzu ka duba ka ga wayannan mega schools ɗin da ake yi a wasu ƙananan hukumomi na jihar Kano, wanda abubuwa ne wanda idan aka kammala wayannan makarantun sai sun zama zakaran gwajin dafi da zai kasance duk arewacin Najeriya babu irinsu. Wannan shine tsari na gwamnati wanda kowane ɗan jiha da an ce ina arzikin jihar ka yake tafiya za ka gani, ga shi nan, ga inda ake amfani da shi. An kai 'yan uwanmu matasa ƙasashen waje, ƙasashen duniya su je su yi karatu. An zo 'yan uwanmu da suke karatu a makarantun jiha an biya musu kuɗin makaranta. Sannan an zo inda mutanen nan suka sayarwa da kansu asibitoci, yanzu an ƙwato su, ana ta yin abubuwa na inganta lafiyar mata, ƙananan yara da mata masu ciki. An zo ana yin abubuwa na san barka. So kada waɗannan 'yan mazaɓu su yi makuwa ko da wasa su ƙi zaɓar jam'iyyar NNPP, domin zaɓar jam'iyyar NNPP shine kamar nuna wa mai girma gwamna cewa abubuwan nan da yake yi sun yaba, kuma Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici. To zaɓen da za a yi na ranar Asabar ɗin nan kamar tukwici ne za a ba wa mai girma gwamna a irin ayyukan alkhairi da ya fara yi kafin a zo zaɓen ƙananan hukumomi na ciyamomi, sannan kafin a zo zaɓe na gaba ɗaya ma na 2027, wanda a wannan gaɓar ce za a ba wa shi mai girma gwamna da sauran 'yan takarkarinmu ƙuri'a kaso 95 ko da bakwai na zaɓen da za a yi. Saboda haka muna da ƙarfin gwiwa cewa wayannan 'yan mazaɓu za su yi abin da ya kamata, su tabbata cewa sun ba da gudunmawa da kuma nuna mai girma gwamna cewa suna jin daɗin abubuwan da yake na alkhairi, kuma za su ba shi tukwici na tabbatar da cewa wayannan 'yan majalisu guda uku na jam'iyyar NNPP ne, domin ya kasance an ci gaba da ayyukan alkhairi a jihar Kano, ba sace kuɗin mutane ana sawa a babbar riga ba.